Alhamdulillah, dukkan dangin yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Surori biyar cikin surorin Alƙur'ani 114 Allah ya buɗe su da alhamdu. Wannan ita ce sura ta uku idan an ɗauko lissafi daga sama. Sura ta farko ita ce suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Sura ta biyu ita ce suratul An'ami, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sura ta uku ita ce suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Sura ta uku ita ce sura ta huɗu ita ce suratul Fatir, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Sura ta biyar sai Saba'i ko? Sau ta huɗu ita ce suratul Saba'i, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya buɗe surori guda biyar da alhamdu alhamdu. Kalmar alhamdu tana nufin yabo da kirari da kurantawa da wasawa. An gane ko? Idan aka ce ana wa wani kirari, ma'ana ya cancanci a yabe shi, ya cancanci a wasa shi, ya cancanci a girmama shi. Shine ma'anar kalmar alhamdu. Sawa'an abin da ya yi ɗin nan ya yi maka daɗi ko bai maka daɗi ba, saboda iyawarsa da ƙwarewarsa da bajintarsa. Akwai bambanci tsakanin alhamdu da kuma ashukuru, duk da dukkaninsu yabo ne, to amma sai dai shi ashukuru kana yaban mutum ko kana yaban wanda ya maka wani abin da ka ji daɗi. Amma shi ko alhamdu kana yabo na wanda ya yi wani abin bajinta ko da abin bai maka daɗi ba. To wannan shine abin da ake nufi a nan. Ma'ana shi Allah ya cancanci a yi masa yabo, ya cancanci a yi masa kirari saboda iyawarsa da ƙwarewarsa da gwanintarsa subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suka ce duk inda kaga Allah ya ce alhamdu, to idan ka biyo baya za ka ga wani abu yayi na bajinta wanda wannan abun ba wanda zai iya shi in ba shi ba subhanahu wa ta'ala. Kun ga misali a nan ya ce alhamdulillahi, sai ce allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar da littafi ga bawansa kuma bai sanya masa karkata ba. To saukar da littafi ga bawa wanda shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wanda zai iya in ba Allah ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala a huwa adhaka wa abaka wa annahu huwa amata wa ahya. Ubangiji shine yake iya sa dariya ya sa kuka a lokaci guda. In Allah ya ga dama sai ya haɗa maka biyan, kana dariya kana kuka, ka an maka haihuwa sannan kuma wani makusancinka ya mutu. In ka kalli ɓangaren arzikin haihuwa da Allah ya baka sai kai dariya, in ka tuna ɓangaren jarrabawa da Allah ya maka na rasa dan uwa makusanci nan kuma sai kai kuka. Kaga abu haka wa abaka, ya sa ka kuka ya sa ka dariya, ba mai iya wannan sai Allah. Wasu malamai suka ce ba ma haka ake nufi ba, a'a, idan ka kalli halitta mutane ko bayan Allah iri biyu ne. Akwai halittar da take dariya in abin dariya ya faru kuma ta yi kuka in abin kukan ya faru. Akwai kuma halittar da ita ko dariya ta faru gare ta abin dariya ba ta iya dariyar, in na kukan ne ma ba ta iya kukan. Yanzu misali dabbobi, ya za ka gane dariyar saniya da kukan saniya, dariyar jaki da kukan jaki, dariyar kaza da kukan kaza? Shi yasa Bahaushe yake cewa wai sa ba ka dariya sai hamma. Mu a gwarancinmu na mutane, idan dai dabba ta buɗe baki ta fitar da sauti, to kawai ko mu ce tana kuka ko mu ce tana dariya, ba ma iya tantancewa. Ba irin dariyar ɗan adam ba. Shi ɗan adam in yana dariya zaka gane dariya yake yi, dariyar ma in ta gaske ce zaka gane, in kuma ta ƙarfin hali ce yaƙe zaka gane. To haka nan idan ɗan adam yana kuka zaka gane kukan in na gaske ne zaka gane, in ma kukan ƙaƙarowa yake yi nan ma zaka gane. To Allahn da ya kasa bayi zuwa gida biyu, wasu suna dariya ana ganewa, wasu ba sa dariyar ko suna yi ba a ganewa. Kaga wannan bajinta ce, iyawa ce, aba haka wa abaka. To sannan wa annahu amata wa ahya, Allah shi yake kashewa shi yake rayawa. In ya kashe a gode masa, in ya raya ma a gode masa saboda iyawa. Da daka dai malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala ya cancanci a yabe shi. A nan da yawa kansa da kansa yabo da kirari, abin da yake so shine ya koya mana kuma ya umarce mu mu ma mu yabe shi mu masa kirari. Domin malamai suka ce Allah ya kawo Kalmar da sigar labari, amma yana nufin umarni, ai ku gode wa Allah wanda ya saukar wa da bawansa littafi kuma bai sanya masa karkata ba. Shine ma'anar alhamdulillah, bi ma'ana ihmadullah, ku gode wa Allah. Shi yasa a wasu ayoyin Allah madaukakin sarki ya umarci da haka: wa qul alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi adh-dhalimin, wa qul alhamdulillahi sayuriikum ayatihi fata'rifunaha, wa qul alhamdulillahi alladhi wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur, wa lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya cancanta a yabe shi. Allazi, wanda, anzala ala abdihi alkitaba, ya saukar wa da bawansa littafi. Bawa a nan ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai suka ce Ubangiji ya halicci mutane ne baki ɗaya don su yi masa bauta, amma babu wanda ya bautar nan kamar yadda Allah yake so kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah yana alfahari da bautar Annabi Muhammadu gare shi. Shi yasa ma ya fi kiransa da sunan bawa, yana nufin cikakken bawa da ya sauke dukkanin wani haƙƙin bauta da aka ɗora masa. Shi yasa idan kuka duba Ƙur'ani, sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ƙarara na Muhammad a Ƙur'ani kwata-kwata sau huɗu ya zo, sai kuma suna ƙwaya ɗaya na Ahmad, wanda shi kuma a cikin Injila ya zo, Allah yana ba da labari. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Kaga nan waje guda ne cikin Suratul Ahzab. Haka nan ya ce Muhammadun Rasulullah a cikin Suratul Fath. Haka nan ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin a cikin Suratul Qitali ko suratul Muhammad din. To sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum a Suratu Ali Imran. Waɗannan wajaje guda huɗu a nan ne Allah ya kira Annabi Muhammad da sunansa karara na Muhammad. To sannan sai a cikin Suratul Saf, Ubangiji madaukakin sarki ce wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, sau ɗaya. To amma kalmar abdu, abdu, abdu a Qur'ani Allah ya kira annabi da ita ba adadi da yawa, sama da surin masaki. Saboda me? Saboda sunan abdu din shi Allah ya fi so, kuma shi kansa manzon Allah sunan ya fi so, shi yasa Allah ya fi gaya masa. Shi yasa Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Abdina a nan Annabi Muhammad ake nufi. To haka nan Allah madaukin sarki ce wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Annabi Muhammad ake nufi, shine Abdullahi. Haka ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Haka nan a nan ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Daka sunan abdu shine sunan da manzon Allah ya fi so, kuma shi Allah ya fi so ya kira shi da shi, dan a nuna maka ƙashin bayan zuwan bawa duniya shine dan ya bautar Allah. Kuma ita bautar Allah nan a cikinta ake samun kowace iriyar ɗaukaka. Annabawa sun samu ɗaukaka ne a wajen Allah ba da kuɗi ba, ba da mulkin duniya ba, ba da wai kyan halittar da Allah ya musu ba. A'a, sun samu ɗaukaka ne saboda biyayya da suka yi wa Allah da bauta masa. Da haka ko kai ko ni ko mu, in mu ma muna so mu samu ɗaukaka a wajen Allah, sai mu masa biyayya. Wannan biyayya ita take sa ya ɗaga bawa. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira annabi da bawansa. Sannan malamai suka ce yau da dama idan aka ce bawa, ka lura da kyau, waɗansu in suka ji an ce bawa sai su ga kamar an kaskantar da mutum. A'a, shi bawa ya danganta da ubangidansa. Idan aka ce bawan sarki, kaga ba ɗaya yake da bawan shugaban ƙasa ba, domin matsayin shugaban ƙasa ya ɗari na sarki. Ko ka ce bawan gwamna bai kai ba bawan shugaban ƙasa, haka bawan local government chairman bai kai ba bawan gwamna, haka bawan kansila bai kai ba bawan chairman. To shi gwargwadon wanda aka jingina ka da shi na bautar, gwargwadon matsayinka kenan. Yanzu za ku ga idan shugaban ƙasa ya tsaya, ai akwai wani dogarin soja da yake tsayawa a bayansa. Gwamna ma yana da nasa, ciyaman ma yana da nasa. To wannan gwargwadon matsayin ubangidan, gwargwadon matsayinsa. To nan fa da aka ce bawa, bawan Allah aka ce, to shi ko Allah ai ƙarshen matsayi kenan. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Fudailu ibn Iyad, yake cewa ni Ina jin girma da isa duk lokacin da aka ce min bawan Allah, sai in ga matsayina ya ɗara na kowa, saboda an jingina ni ga wanda matsayinsa ya ɗara na kowa. Yace wa mimma zadani fakhran wa tihan wa khittu bi akhmusi aba'u surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Yace yana daga cikin abin da yake fasa min kai in ji girma na ya kai girma, in Allah ya ce ya ku bayina, sai in ji fa haddani Allah yake magana. To da ka mu lura da kyau, idan an ce da annabi bawan Allah, girmama shi aka yi, ba wani girma da zaka bashi sama da wannan. Shi yasa a hadisin Muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taquruni kama aqratin nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce kada ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yaban annabi Isa dan Maryam, ko dai suka ce masa Allah, ko suka ce masa dan Allah, ko suka ce ɗayan ukun Allah. Ni kar ku gaya min haka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace innama ana abdun, ku sani ni bawa ne na Allah mai girma da buwaya. Faqulu, ku ce da ni Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzon Allah. Yahudawa sukan wulaƙanta annabawa musamman da kalmar bawa, an gane ko? To amma Allah Maɗaukakin sarki bai ce da annabawa bayi don ya wulaƙanta su ba, bal ya ce da su bayi ne don ya girmama su bisa ga yadda muka yi bayani a baya. Shi yasa annabi Isa da Yahudawa suka ci mutuncinsa, suka ci zarafinsa, suka mane musu kashe shi. A ƙarshe sai Allah ya ce in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Annabi Isa bawa ne daga cikin bayinmu masu kima, masu daraja, mun yi masa ni'ima kuma mun sanya shi ya zamo abun misali ga banu Isra'ilawa. Hakanan annabi Isa da kansa haka ya faɗa, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Su kuma nasara ba sa cewa da annabawa bayi, saboda su suna ganin in an ce da annabi bawa an wulaƙanta shi, da haka su ba za su cewa annabi bawa ba. To amma magana ta gaskiya shine annabi bawa ne, domin in baka ce da shi bawa ba, duk abin da zaka ce da shi to ko dai ka wuce gona da iri ko kuma ka kaskantar da shi. In ka ce Allah ne, kaga ka wuce gona da iri. In kuma ka ce da shi wani abin da ba bawa ba, ƙasa da bawa, ko mala'ika ka ce da annabi, ka wulaƙanta shi, domin annabawa darajarsu a wajen Allah ta fita mala'iku. Da aka ce masa bawa, ka sauke shi a matsayinsa, ma'ana ba Allah ba ne. Sannan wa rasuluhu, cewa manzon Allah ne, to kuma ka mutunta shi kololuwar mutuntawa. Da haka Allah ya ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, allazi wanda anzala ala abdihi, ya saukarwa da bawansa. Bawa a nan shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alkitaba, ya saukar masa da littafi. Littafi shine alqur'ani. Tare da cewa kalmar alkitab ana iya gaya wasu littattafan banda alqur'ani, domin kowane littafi da Allah ya saukar ga annabi daga cikin annabawa sunansa littafi. Attaura littafi ce, Linjila littafi ne, Zabura littafi ne, suhufi Ibrahima littafi ne, suhufi Musa littafi ne, Qur'ani ma littafi ne. To amma littafin da ake nufi a nan alqur'ani ake nufi. Kana iya tantance kowane littafi idan ka ga annabin da ake magana a kansa. Idan ana magana a kissar annabi Isa sai aka ce an ba shi littafi, to wannan Linjila ake nufi. In ana magana a kissar Annabi Musa sai aka ce an ba shi littafi, to ko Attaura ko suhufi Musa. In ana magana akan annabi Dawud sai aka ce an ba shi littafi, to ana nufin Zabura. Domin Allah yake kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa anzala mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyaquma an-nasu bil qist. Ubangiji madaukakin haka ne ko? Ubangiji madaukakin sarki ce da mutane sun kasance akan turba madaidaiciya, akan addini guda. To amma daga baya sai mutane suka fanɗare. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, sai Allah ya rinka turo annabawa, ba annabi ɗaya ba, annabawa. Sai ce wa anzala ma'ahumul kitaba, kowanne kuma aka saukar masa da littafinsa. Musa da nasa, Isa da nasa, Nuhu da nasa, Dawud da nasa, Muhammadu da nasa. To amma akwai sunayen da kowane littafi ya bambanta da shi akan ɗan uwansa. Yanzu kun ga Attaura ana ce mata littafi, amma da ka ce Attaura to an san wannan kuma sunanta ne ita kadai. Linjila ana ce da ita littafi, amma da ka ce da ita Linjila an san wannan kuma sunanta ne ita kadai.
Qur'ani ana ce da shi littafi, amma da ka ce alqur'an, to wannan kuma sunansa ne shi kadai. Akwai kuma sunan da bayan alkitab wasu daga cikin littattafan suna haɗuwa a kansa, wasu kuma ba sa haɗuwa, kamar sunan alfurqan. Alfurqan ana gaya wa qur'ani, ana gaya wa attaura, kamar yadda Allah ya ce da annabi: tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Furqan a nan qur'ani ake nufi. To haka nan kuma ya ce wa idh atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Al furqan kuma a nan at-taura ta Annabi Musa ake nufi. Wa laqad atayna Musa wa Haruna al furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Wannan kuma at-taura ake nufi. To haka nan akan ce da qur'ani nur, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Nuran mubina a nan duk qur'ani. To sannan attaura ma ana kiranta da nur, an gane ko? Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. To da haka nur zai iya ɗaukar ma'anar qur'ani, zai iya ɗaukar attaura. Furqan zai iya ɗaukar ma'anar qur'ani, zai iya ɗaukar ma'anar attaura. To amma waɗansu sunayen sai dai kowane littafi ya keɓanta da nasa. Da haka Ubangiji ya ce alkitaba, littafi. Malamai suka ce asalin kalmar alkitab bi ma'ana almaktub, abin da aka rubuta. Wannan ya nuna dukkan littattafan Allah an rubuta su, saboda kalmar kitab bi ma'ana al-maktub, abin rubutawa, wanda aka rubuce shi. Hikimar rubuta abu shine don ya tabbata. Duk abin da ake so ya tabbata sai a rubuta shi. Duk abin da ba a so ya tabbata ko duk abin da ba a rubuta ba, to babu tabbacin zai tabbata. Shi yasa Laraba suke cewa ma kutiba karra wa ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta zai tabbata, amma duk abin da ba a rubuta ba, watan wata rana sai ka neme shi ka rasa. To Allah ya sanya littattafansa su zamo rubutattu. To sai dai duk da an rubuta, wasunsu Allah ya ba su tsaro, wasunsu kuma Allah bai ba su tsaro ba. Shi yasa waɗansunsu duk da a rubucen suke, amma an yi musu ƙare-ƙare da rage-rage. Waɗansu kuma nan gani nan bari, ba a iya ƙara su ba, ba a iya rage su ba, kamar Qur'ani, domin Allah ya ce shi zai kare shi: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ubangiji ya ce walam yaj'al lahu, Allah bai sanya masa ba shiwa shi littafin wajen karkata. Mana shi Qur'ani ba yi da karkata a cikinsa. Qur'ani miƙaƙƙen zance ne, babu wani naƙasu a cikinsa. Waɗansu malaman sun ce walam yaj'al lahu, lamirin hudun nan yana koma ne zuwa ga abdihi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, godiya ta tabbata ga Allah da ya saukarwa da bawansa. To walam yaj'al lahu iwajan, bai sanya wa bawan ba karkata, ma'ana manzo Allah akan tafarki yake miƙaƙƙe, bai karkata ba, kamar yadda ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi ala ila allahi tasirul umur. Qul hadhihi sabili ad'u ila allahi ala basira wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Daidai da faɗin Allah fastaqim kama umirta. Da haka walam yaj'al lahu iwaja, annaban bai da karkata, littafin ma bai da karkata. Lafazin hudun nan zai iya komawa zuwa ga dukkanin guda biyu, domin a larabci akan ambaci abubuwa da yawa kuma sai a jefi ɗaya daga cikinsu da lamiri ko a jefe su da lamirin guda ɗaya, ba ana nufin ɗaya daga ciki ba, ana nufin duka. Kamar yadda Allah ya ce Allahu wa rasuluhu, sai ya ce a haƙƙu an yurduhu a madadin an yurduhu ma. Allah da manzonsa shi ya fi cancanta ku yadda da shi, ana nufin ku yadda da su baki ɗaya, ku yadda da duk abin da aka ambata a baya ɗin baki ɗaya, in kanu mu'minina, inda gaske ku masu imani ne. To da dai kalmar iwaja a nan Allah ya kore ta ne daga Qur'ani kuma ya kore ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi Qur'anin miƙaƙƙe ne, sannan shi ma annabin Qur'anin tsayayye ne, miƙaƙƙe ne. Walam yaj'al lahu iwaja. To sannan sai Allah ya ce qayyiman. Anan akwai as-saktu bisa ga qira'ar Asim ibn Abi Najud al-Kufi. Idan kana karatu ka ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima, sai kai saktu, sakta latifa, an gane ko? Kamar a wajen faɗin Allah Maɗaukakin sarki kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Malamai suka ce akwai bambanci tsakanin sakta da waqfu.
Waƙafi shine ka tsaya ka yi numfashi, amma saktu ka tsaya ba numfashi sai ka wuce in kana karatu. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Amma waqafu shine alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab, kaga kayi numfashi. To nan akwai sakta latifa, tana da bambanci tsakaninta da waqfu. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce qayyiman liyunzira ba'san shadida, qayyiman miƙaƙƙe ko a tsaye, liyunzira ba'san shadidan, dan ya gargaɗi mutane dangane da wata azaba mai tsanani. To shi wa shi annabin ko shi littafin ko duka biyun? Duka biyun. Annabi yana gargaɗin mutane game da azaba mai tsanani, ita ce azabar lahira. Kuma ba manzo Allah kaɗai ke wannan ba, duk annaba suna wannan. Rusulan mubashirina wa munzirina, duk annabawa suna albishir kuma suna gargaɗi. Kana nasu ummatan wahida wa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa munzirina. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce inna ma anta munzir wa likulli qaumin had. Kai ɗin nan ne gargaɗi ne. To haka nan littattafan Allah, Allah yana yi wa mutane gargaɗi ne da su, yana yanke mana hanzari da su. Ga daidai an gaya mana dan mu aikata, ga kuskure an gaya mana dan mu nisanta. To shine qayyiman, miƙaƙƙe, liyunzira ba'san shadidan, dan a gargaɗi mutane azaba mai tsanani, min ladunhu, daga Allah. Suwa za a gargada? Su ne bayin da suke aikata ayyukan laifi. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Da ka shi gargaɗi ya fi dacewa da kangarare, kamar yadda shi kuma albishir ya fi dacewa ga mutumin kirki. Idan mutum yana aikin kirki, dan ka ƙarfafa masa gwiwa sai kai masa albishir. Idan mutum yana aikin banza, dan ka hana shi sai kai masa gargaɗi. Gargaɗi shine gaya wa mutum abin da zai tsorata dan ya daina abin da ba a so. Albishir kuma gaya wa mutum abin da zai faranta masa rai dan ya ci gaba da yin abu na alkhairi wanda ake so. To da haka Allah ya ce wa tunzira bihi qauman ludda. Anan ya ce qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minin. Kuma shi annabin da qur'anin dukkanin su yubashshira almu'minina, su ne wa mu'minai albishir. Da me suke musu albishir? Anna lahum ajran hasana, cewa kyakkyawan lada yana nan yana jiran su. Kyakkyawan lada shine aljanna. Ubangiji ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. A wata aya ya ce fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Daka wa yubashshiru al mu'minin, kuma ya albishir ga mu'minai alladhina ya'maluna as-salihati, waɗanda suke ayyuka na ƙwarai, anna lahum ajran hasana, cewa suna da lada wanda yake hasanan kyakkyawa. Bari mu ƙara aya ɗaya sai mu tsaya.
ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Na'am.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Ubangiji ya ce makisina fihi abada, su muminai za su dawwama a cikin aljanna har abada. Shine wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasanan makisina fihi abada, daidai da khalidina fiha abada. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. Malamai suka ce yana daga cikin abin da yake sa a mori aljanna, in an shiga dawwama za a yi, ba za a fita ba. Domin dukkan wata ni'ima da ka sani ko mun daɗinta, ba shigarta ne ya fi ni'imar ba, dawwama a cikinta shi ya fi ni'ima. Kyakkyawan misali yadda za mu lura, masu mulkin duniya, duk wani mai mulki ko shugaban ƙasa ko gwamna ko ma wane ne, yana so ya ci zaɓe, yana so ya shiga gidan gwamnati.
Amma abin da ya fi komai tayan masa hankali ranar hand over, ranar fita. Shi yasa za ku ga mai mulki lokacin da yake gidan mulki, masha Allah tabarakallah, ko tsoho ne tuko wanda da kila yana tashi da kyar yana faɗuwa, amma da ya shiga sai ya yi sai ya murmure, sai ya daina faɗuwa. To amma inda rigimar take, da an fita daga gidan mulkin kuma sai kaga angulu ta koma gidanta na tsamiya, jiya ta koma yau. Ina ciccikowar kumatin, ina murmurewar, ina kaza, ina kaza. To shi dan adam, ba ma dan adam ba, duk wani bawa daga cikin bayin Allah yana jin tsoron karewar ni'ima, domin wata ni'imar da ta kare gwandama baka yi ta ba kwata-kwata a duniya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai roki Allah ni'ima yakan ce ni'ima dawwamammiya, arziki arziki dawwamamme, domin wani arzikin in ka yi daga baya ka koma talauci sai ka gwammace ma baka yi shi ba, saboda yanzu ka shiga ka koyo wasu abubuwa na rayuwa da jin daɗi, yanzu kuma sun zo sun ƙare. To in ba yi wasa ba sai ka ga kuma abun ba daɗi, gwanda ma da ba a yi ba. Wani za ka ga ranar da kuɗinsa suka ƙare, daga ranar sai jininsa ya hau, shikenan kuma daga nan za a hau jinya har a mutu. Wani ranar da ya gama aikin gwamnati, bayan ya gama jin daɗin, da an yi ritaya jin daɗin ya ja baya, kuma sai a shiga jinya. To wancan jin daɗin da aka saba ne ya zo ya yanke, shi yake haifar da matsala. To shi yasa manzo Allah yakan yi addu'a, Allah ka bani ni'imar da ba ta yankewa, ni'ima dawwamammiya. Kuma manzo Allah ya ce ku ji tausayin mutum guda uku, daga ciki mai wadatar da ya talauce, da mai mulkin da ya zo ya kaskanta. An gane ko? Na manta cikon na ɗaya. To duk da wannan yana nuna mana ni'ima ta yanke ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Na taɓa sanin wani ɗan majalisa a jihar mu ta Kano, yaransa lokacin da yake majalisa ko ganin su ba a yi a unguwa, yana killace kayansa da komai da komai. To amma ana nan ana nan da aka yi zaɓe sai ya faɗi zaɓe, bai ci zaɓe ba. To kuma yaran sun riga sun saba da cin nama, an musu kiwo irin na gidan zu, nama nama nama. Wata rana kawai sai ga yaran sun fito bakin rami a unguwa sun kafa tarko za su kama gafiya, saboda an saba da sai an ci nama. Yau ba na kaza, ba na zabo, ba na dawisu, ba na ba na ba, yanzu na gafiya ake nema sai an ci. Kaga wannan abin a tausaya ne ƙwarai da gaske. To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana nuna mana da ni'ima idan ta kare, to ko shakka babu sau da dama karewar ta tana iya zamowa fitina ga ma'abocinta. Masu hikima suka ce ba wai dan adam ba, har biri da kuke gani, biri yana da wata ɗabi'a saboda tsoron karewar ni'ima. Idan biri yana cin gyaɗa baya cin ta ƙarshe. Yanzu da za ka samu biri ka bashi gyaɗa yana ta ɓarewa yana ci yana ta, idan ya zo ta ƙarshe ba zai ci ba. Mun san me hikima? Wai tsoron da biri yake kada ya ɗan ƙarshen nan da zai ci ya zama mara daɗi ce, bori ce, ta ɓata masa duk daɗin da ya ji a baya, da haka sai yadda ta ƙarshe. To sau da dama za ku ga mu mutane kana ta cin gyaɗarka, kana ta cin gyaɗarka, idan ka zo duk ka gama cin mai daɗin, in ka ci ta ƙarshen to kuma duk sai ta ɓata maka daɗin farkon in mara kyau ce. Shi yasa Bahaushe yake da wani karin magana ya ce ƙarshen alewa ƙasa. Irin lokal alawan nan da ake ta ƙasar Hausa ta da alawa sukari, za ga ƙarshen ta sai ya zo da ƙasa ƙasa, ma'ana kaga ƙarshen bai yi daɗi ba kenan. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala cikin cikar ni'ima da yawa 'yan aljanna yasa in suka shiga babu fita. Khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, za su dawwama a ciki kuma ba za su taɓa neman a sauya musu ba, saboda komai suka nema a ciki suna samu, shine makisi na fihi abada. Ubangiji ya ce wa yunzir alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, kuma Allah yana gargada waɗanda suka ce Allah ya riƙi ɗa, shi da kansa, annabinsa ma haka ma littattafansa. Duk wanda ya ce Allah ya riƙi ɗa to a hirɗinsa ya shiga taitayinsa. Kaga kamar kafiran Yahudawa da kafiran Nasara da kafiran mutanen Makka duk sun jingina wa Allah ɗa. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah wa ja'alu al mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasan ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna wa yaj'aluna lillahi al banati subhanahu wa lahum ma yashtahun wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani waladan mafalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. To da haka kafirai da yawa sun ce Allah yana da ɗa, sai dai sun bambanta wajen ɗan. Yahudawa suka ce Allah yana da ɗa kuma ɗan shine Annabi Uzairu. Nasara suka ce Allah yana da ɗa, ɗan shine Annabi Isa ɗan Maryam, Almasihu kenan. Mutanen Makka kuma suka ce Allah yana da ‘ya'ya, amma ‘ya'yan su ne mala'iku kuma mata ne.
To shine Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa yunzir alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilm, ba su da wani abu na ilimi cikin abin da suka faɗa, magana ce kawai da tsabar molanka. Wanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, in ka ce meye hujja, ba su da ita. Wanda suka ce Annabi Uzairu ɗan Allah ne, in ka ce meye hujja, ba su da ita. Ma lahum bihi min ilm. To haka wanda suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, ma lahum bihi min ilm, babu wata hujja. Asali ba hujjar, kuma su ma ba su da ita, domin ba wata hujja da za ta nuna cewa Allah yana da ɗa, domin ayoyin da muka karanta duk sun kore wa Allah samuwar ɗa tare da kafa hujja. Baya yiwuwa a ce wane ɗan wane ne sai in shi ya haife shi, shi ya auri mahaifiyarsa. To su waɗannan duk 'ya'yan da suka ce na Allah ne, ba inda Allah ya auri ɗaya daga cikin iyayensu. Nana Maryamu ba mata Allah bace ba, baiwar Allah ce. To shi ko duk ɗan da aka samu ba ta hanyar aure ba, ba sunansa ɗa ba, ba za ka jingina wa mai shi ba. Sannan malamai suka ce shi ɗa ɗayan uku yake wa ubansa, dole ne ɗa wa ubansa ɗayan uku, dole ne ya zama zai ci gadansa, dole ne ya zama ya ɗebi wasu kamanni na uban. Ba yadda za a ce ɗa 100% bai yi kama da ubansa ba, a'a. Sannan abu na uku, ɗa yana taimakawa ubansa. Hikimar samuwar ɗa dan a gaba ne a rayuwarka ya taimake ka, dan ka gani kai farin ciki ɗanka ne, dan ya gaje ka in bayan baka nan, dan ya taimaka maka a rayuwa. To shi Allah duk waɗannan abubuwan asali ma baya yin su, ballantana a yi masa. Ubangiji baya mutuwa, ballantana ka ce za a gaje shi, baya gajiya, ballantana a ce za a taimaka masa. Babu wani wanda ya kama da shi ta dukkan fuskar kamanceceniya. To amma da a ce Annabi Isa dan Allah ne, to dole sai ya ɗebi wasu kamanni na Allah, dole ne sai ya gaji Allah, dole ne zai taimaka wa Allah, kamar yadda ƴaƴaye suke gada iyayensu su taimaka musu, sannan kuma iyayen su gani su farin ciki da cewa wannan daga jikina ya fita. To Allah madaukakin sarki duk baya da wannan. Kuma da iyayen waɗannan mutane da aka ce ƴaƴan Allah da sun zama mataye ga Allah. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta ya za a ce Allah yana da ɗa alhalin bai da mata? Ka taɓa ganin wanda bai da mata yayi ɗa? Baya yiwa. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu waladan ma lahum bihi min ilm wala li arkukin sarki ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Idan an ce Allah ya riƙe ɗa, babu kalmar da ta kai wannan girma da muni ta fuskar zunubin da ake faɗa da baki, domin kirzi ke ragewa sama ta faɗo, ƙasa ta girgiza in an ce Allah yana da ɗa. Da haka wa ma yanbaghi lirrahmani ay yattakhidha walada, Allah bai dace da ya riƙe ɗa ba subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ya ce in yaquluna illa kadhiba, ba komai suke faɗa ba face ƙarya. Duk wanda ya ce Allah yana da ɗa, to wannan maƙaryaci ne, Allah bai da ɗa. Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Za mu dakata a nan sai kuma Allah ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.